Ya kwanta, amma in yi tashi sai ta rinka suma. To Annabi Isa da izo wajen, sai mutane suke cewa, "Isa, ga wannan mace ce shekarar ta 6, amma wannan ciki nata shi bai fita ba, shi bai mutu ba. Kowa ce yana nan da rai. To ga Ruhullah ya zo. Annabi Isa, kai kaɗai za ka warware ɗan nan yana da rai ko ba shi da rai." Annabi Isa ɗan Maryam da ya tayi sai ya ce a kawo masa ruwa. To tsaya ka ji, Annabi Isa ma ba manzan Allah ba. Shi yasa kullum muka ce duk annaba suna mu'jiza. Mu'ujizar su ita ce alamar Allah ya aiko su. Aka kama ruwa, Annabi Isa ya alwala. Da ya alwala ya sallah raka abi, sai ya ce, "Ina mata take? Ta zo." Da ta zo gaban Annabi Isa, i kalle ta, sai ya ce, "Ɗan da rai kuma namiji ne." Ka ji maganan nan, ba fa likita ba ne.
Na'am shehu.
Ba auna ta ba, kawai kallon ta ya ce ɗan yana da rai kuma namiji ne. Sai aka ce, "To ya annabin Allah, ana so ɗan nan ya fito duniya. In ma ba zai fito ba, ita ta huta shekara 6." Annabi Isa sai ce a ɗauko dabino. Aka ɗauko dabino, ya tauna, ya tauna, ya kuskura bakinsa, ya maye cikin kwano, ya ce a bai wannan matar ta sha. An gane?
Na'am shehu.
Aka bai matan nan ta sha. Tana sha, Annabi Isa sai ya fa mata mayafi. Da ya fa mata mayafi, ka san abin da Annabi Isa yi? Sai ya ɗau wannan sandar tasa ida kikanta tas, sai ta yunƙuri, sai aka ga ɗa ya fito kawai.